Na saka kalikina mai ban iko.
To masu sauraron mu, a gafarce mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Wannan Rayuwa. Shirin da bisa al'ada ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka ta Dala FM muryar zamani akan mita 88.5, kuma a wannan babban zaure Asma'un Kano da Jigawa kai tsaye. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk da muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiya.
Wannan rayuwa kunna mu ji ku sai ta tashar don mu karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne.
Waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharran ƙarfe, sharran mutum, sharran aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin iska, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ga zaɓe na zuwa, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Masu sauraron wannan shiri mai albarka kai tsaye a karo na biyu, Asma'un Kano da Jigawa ke ƙara muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A tare da ni akwai abokin tiritiri Malam Hamisu, barka da sauka.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
To sannan kuma akwai ɗan uwa mai bada gudunmawa, ɗan gwagwarmaya wanda baya gajiya dan ganin ya shigo ya ba wannan shiri a kowane hali a kuma kowane lokaci, Malam Ismail, barka da sauka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To kamar yadda aka sani, a shirin Wannan Rayuwa shiri ne gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke mu raba. Shiri ne da ake yi don ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma wani lokacin na kan faɗa bulaliya kan hanya ce, fyaɗe yaro fyaɗe babba. A har ma wani lokacin sai ka ji kamar shirin akan kai yake. Hakan yana faruwa ne saboda abu ne da ake tattaunawa kai tsaye na al'amuran da suke faruwa. Ga wanda ya tara a cikin wannan shiri mai albarka, har yanzu muna tattaunawa akan waɗansu mazan da ba sa kishin matansa a kowane ɓangare, wanda muka yi ta bayani tun a ranar da ta gabata. Ranar farko kenan muke magana cewa akan saƙon wata baiwar Allah wadda ta zo ta same mu cewa mijinta yana tafiye-tafiye kuma ya bar ta amana a hannun maƙocinsa, wanda kuma maƙocin nan nasa yana zuwa da abubuwan wanda ita bata aminta da su ba. Har ta yi wa mijin bayani yake cewa wannan ai ba matsala bace ba, shi dai ya bada amanarta. Har ta kai mun yi shiri akan haka. To abun mamaki shine sai muka samu mutane ma da yawa waɗanda suke cikin wannan yanayi. Wani zai ban matarsa a hannun abokinsa, wani maƙocinsa, wani ƙaninsa, wani yayansa, wanda mun ga a dangi ma akwai inda aka samu matsala ta tabar za an bata a gurin yayan, kuma aka zo aka samu matsala har aka zo aka samu karuwa, wanda shi mijin yace shi kwata-kwata ba 'ya'yansa bane, da aka bincika aka ga 'ya'yan dan uwansa ne. Kun ga wannan ana magana ma cewa uwa ɗaya uba ɗaya kenan. To ina ga wani bare wanda kawai zamantakewa ne ya ɗaka da shi, wani ma daga wani gurin ya tsallako, baka san shi ba, baka san halayyarsa ba, baka san ya yake ba, kawai zama yayi daɗi, ka zo ka same shi a unguwa, ko an ce su ne mutanen unguwa, ko kuma sun daɗe a unguwa suna rayuwa, kuma wataƙila ma ba su da halaye na kirki. Wani mutum zai nuna maka halin kirki a riga, sai ka zauna da shi ka gane cewa ba mutumin kirki ba ne. To sai ka ɗauki kuma amanan matarka ka bashi, ka ce wai gashi ka tafi neman kuɗi tirani, za ka yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wasu ma har wata shida, wanda mata da yawa sun koka akan irin wannan matsalolin, kuma suna ganin cewa su gaskiya an shiga rayuwarsu. Wanda kuma muka yi ta tattaunawa da al'umma kala-kala, kowa ya rinka faɗar albarkacin bakinsa. Ina ga kafin in ce wani abu, Malami, ban san me zaka ce baka ƙara ɗauraya kafin mu je ga shi Ismail, tun da shi a yau ya shigo.
E to gaskiya ai maganganun gaskiya abubuwa ne waɗanda idan kai la'akari da su za ga an ce wato mazan ne ko matan. Wannan tambaya ce Kin gane? Za ta iya kasancewa kuma idan an bi an ki barawo Abu da misau, kowanne suna da nasu rawar da suke takawa wajen ganin wannan al'amura duk kuma jiya ma an fito da su.
Abu ta mabi sau. Akwai rawar da suke taka.
Musamman kin ga Yawwa, misalin da kika kawo ɗin nan.
Dan na ba da misali.
Namiji ya haɗa wani Ya bar amana ga wani.
Ya bar amana. Shi kuma wa ake bawa amana sai ya tafi ya je su Ogbomosho.
Kin gani, ko da ɗan uwansa ne. Ko da ɗan uwansa Ko da ɗan uwansa ne, ai ba muharramin ta ba ne.
A ba su Sisi Lagos. To misali Misali kenan, kaga ai ya san matar shi ba ta iya bashi amana in zai tafi wani garin, ta ce gashi in zaka tafi a riƙe shi, ko kuma abokiyar zamansa da suke harka a can ta ce to a buga waya a ce to ga amanan miji.
Kin fahimta. Eh, ai shi da yake namiji ne, namiji ne ba, kuwa. kuwa.
Ai kaga ba abin da Allah ya sa doka ba ko kuma an saba masa ko?
Ƙwarai kuwa, Ƙwarai kuwa.
To kai me yasa zaka bawa abokin makocinka matarka?
Wai makoci.
Kuma matarka fa haka ba shi dama ya shiga gidanka.
Haba.
Har mutumin nan ya je tashi matarka tana bacci ƙarfe 10:30 na dare, ya ce ta zo ta raka shi.
Inna lillahi.
Kuma matarka ta yi maka waya ta ce ga abin da yake faruwa, ka nuna ba komai ba ne ba, ta tafi zugui zugui raka shi, sannan ta je wai ashe gidan aski ta raka shi. Ina iyayenka? Ina waliyanka? Ke kuma matar ina iyayenki? Ai kaga irin wannan abin aka yi, su ma matan ya kamata a ja kunnen cewa ya kamata duk mutumin da ya fito da wannan abin ki je ki shawarci iyayenki, ku shawarci kuma waliyansa waɗanda suka haɗa auren.
Gaskiya ne.
Ba ki yi haƙuri ba ki tafi da haka dan kina son miji, kuma ku haɗu gaba ɗaya ku uku duka ku haɗu ku saba wa Allah a lokaci ɗaya.
Ai anan ma in kika duba, Asma'u, za ki ga cewa mazan ma ai su suka fi wato rawa suka fi taka rawa wajen faruwar wannan al'amari.
Al'amarin haka.
Saboda in kika duba ita mace, kamar yadda kika ambata ɗin nan, ita mace ai alhakin kulawarta akan namiji ne.
Sosai.
Shi kuma kin fahimta, alhakin kulawar mace akan namiji ne, ita kuma za ta kula da wasu al'amuransa na dukiyarsa da sauransu da waye da waye, sa kulan mar da su ne.
Yanzu dan Allah Hamisu.
Amma ya za a yi ita ta ce shi ya kulan mata, shi za ta iya cewa ya kulan mata da wani kamar yadda kike faɗa
Yanzu misali ya za a ka tashi tafiya, saboda Allah da Annabi an ce ba ta fa an faɗi mun san iya muharraman mata. Ko kaninta ma aka ce idan ya fiye girma ma bai kamata ya shigo ma gida ba, kana da damar da zaka ce baka yadda ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma sai makocinka ya duro cikin gidanka ya zo, ba ma ya sallama da ita a waje ko kuma ya turo da wani sako. Yanzu dai an ci gaba, kowa zai iya buɗe banki.
Ƙwarai kuwa.
Idan kuɗi kake so ka rinka aiko mata na abu da ta rinka hidima, zaka iya aiko mata da shi.
Ƙwarai kuwa.
Ya fi sauƙi ka ɗauke ta ka kai ta gidanku.
Haka ne.
Ka kai wa mahaifiyarka, ina mahaifiyarka, ina mahaifinka, kai har wallahi gara ka ɗauke ta ka kai ta gidan ƙanwarka.
Ƙwarai kuwa.
Misali, kaga dai ai jinin ka ce, ka ce in har za ta iya riƙewa, ka yarda da hankalinta da kuma ko kuma yayarka, dan ba ka kai ta gidan kaninka ba ko yayanka shi ma, sai dai in ka yarda da nagartarsa da kuma irin yadda zai iya riƙe maka amana, duk zaka iya ɗaukar wa'annan mutanen, rabe-raben mutane, ko kuma ka ɗauke ta ka kai wa mahaifanta cewa to ni zan yi tafiya amma ga wance saboda a kula da ita, kuma komai zan dinka aiko mata.
Gaskiya ne.
In ya so ta banki ka aiko mata da komai za ta yi amfani da shi da sannan kuma ka kula da haƙƙinta akan ka dawo akan kari, saboda ka ta shiga wani halin, ta rinka zama dan za ta ji zaman ya zama mata wani iri, ita ba mata aure ba, ita ba wannan ba, ka iya cewa ma misali ko auren ne ya lalace.
Ko auren ne ya lalace.
Ka san mutane yanzu an ga sun koma gida wata ɗaya wata za a iya ce auren, to a kai ta gidanku.
Ƙwarai kuwa.
A gidan mijinki dai an ganki a can, ai ba a ce aure ne ya lalace kika tawo gidan gidan iyayen mijinki ba.
Kuma wai wa ko da wacce ma naga ta kira waya ɗin jiya ko sako ta turo, wadda a cikin wayoyin da kika daga ya ko da take cewa akwai waɗanda wacce take da mutanen unguwa haka kama wani yana zuwa gurin ta.
Irin rashin an yi magana akan masu dare.
Masu dare ɗin dawowa.
Kai dare.
Har suka samu saɓani, an mijin aka nuna mijin ya sa ido, kuma shi sai ma daga baya 'yan unguwa suka yi tare.
Wannan ai Saɓalilikta ake cewa ko mai?
Saɓali
Saɓalikita. Saɓalikita ke.
Kin gane, har suka zo suka sa ido, kuma har ta kai ga shi mijin ya zo ya gano, kuma daga baya suka samu matsala.
Wannan ai zoɓo rodo ne.
Kin ga ya zama lusari ma ni ai lusari zan kira shi ma. Saboda haka to irin waɗannan abubuwan in kika duba sai kiga yawan nisa da gidan ma yana haifar da haka, ka ki dawowa akan lokaci.
Dole sai da waiwaye. Dare yayi mata ta bacci, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta kafe tana jiran ka shigo.
Yanzu ki duba labarin da na baki.
Ta yi girki sai sanyi.
Ki duba labarin da na baki bayan mun tashi daga wannan shirin na wani abu da na hanga ni, duk da dai shiri ne, kwaikwayo ne aka yi shi, amma dai ai shi ma al'amari ne wanda yake faruwa din. In kika duba za ki ga wai miji a ce wato matarka tana sa kayayyaki masu wanda suke za su rufe mata hijabinta, amma wai saboda abokanka suna shigowa suna zama ana kallon ƙwallo, ana kallon ƙwallo, ka ce wai sai dai ta dinga sa ƙananan kaya.
Suka ɗauko Ai na gaya maka duk akwai irin wannan abin. Bari in maka wani waiwaye ma.
Ga wanda suka saurari shirin Kaddara ko Ganganci, akwai labarin bazawara mai abinci da aka yi. Kaga irin wannan rashin kishin shi ma ya so ya haddasa wani abu inda kawunsa ya sai waya ya ba matarsa. Idan ba dan baya nan ba, baya kusa da matarsa, dan me kawu zai sai waya ya ba mata ya ce kuma lalle sai ya kira rinka kiranta kuma ya turo mata da wasu maganganu marasa daɗi? Duka duba irin wannan abun, me ya jawo haka? Wannan tafiye-tafiyen da ake, ba wai an hana ka tafiye-tafiye, idan abincinka a tafiye-tafiye ke baka da yadda za ka yi.
Gaskiya ne.
Amma matsala ɗaya shine duba tafiyan nan taka ka gani a inda kake din zaka iya kaita. Ai kana duba irin situation din zaka shiga.
Waye kuwa?
Idan zaka iya kaita, tafi da abakka.
Ƙwarai kuwa.
Idan ba za ka iya kaita ba, lokaci zuwa lokaci mun ga ma'aikata yadda suke, sai zo su ɗauki matan nasu su je sati ɗaya, sati biyu, su dawo da su. Kaga sun san suna da wani. Idan kuma misali, amma wannan dogon zangon da ake ɗauka a tafi abin matan nan, gaskiya akwai matsaloli.
Kuma kin ga aiki ta yi ma sai da aka tirsasa ta ce ita ba ta karɓi wayar ba.
To ka gani? To shi kuma wannan yanzu kaga shigar labari ita kuma wannan gashi.
Yadda zaki san cewa yadda ake san cewa Yadda ake san cewa ke
Ai wai mijin wata, dan Allah dan Annabi, ina matarsa?
wasu matan ba so suke yi abin ya faru ba, amma saboda kawai saboda ta kauce wa bacin ransa, bacin ransa ba ta so, shi sa ta yadda ta karɓi wayar ta.
Eh, to shi ma ya wofantar. Kuma yanzu misali, yanzu ka duba gani, wai mutum ya ce maka wai haka kawai ba matarka ba, ba kanwarka ba, ba ƴar gidanku ba, ba yayarka ba, babu wani siɗi, ba saɗaɗa, ba haɗin jini, ba haɗin gida, kawai zaman makotaka ne, ka ɗauki matarka ka bawa wai makocinka amana, wai ya zo ƙarfe 10:30 da saboda rashin tsoron Allah ga matarsa ya fito da matar wani wai ta raka shi zuwa gurin aski. Ai kaga yadda auren in muna ci gaba da haka, wallahi ba za mu ji daɗin rayuwa ba.
Kamar kai ne fa.
Dole abubuwa su rinka samun mu na matsaloli da yawa, mu ta wannan rayuwa muna ta shiga cikin cakwakiya.
Kamar kai ne ka kai kanka, ka kai wato ka kai wa dabbobi abinci kawai ka dire musu. Kin ga ai suwa suke su nemo ko in sun gani suna farauta su dan je nan su
To ai kai ko akuya kana san ba za ka ba wani ajiya ba a wannan hali, ya je yanka ya ci.
Kin gane? To haka fa wannan misalin yake da wannan abin da kika faɗa.
Ta Allah ya sa mu dace.
Wai ka danka amana wai a nan yadda mutane yanzu suke ɗin nan suke kowa yana nema ma ake ajiya nemo ai farauta. Ya kake dariya unique?
Gaskiya ne ai shi bari ma mu bashi dama saboda ka san na zo da kuncin abin da takaici, gara tunda na ɗan yi amai.
Yana ta kallon mu.
Eh, tunda na yi amai, bari mu ba Ismail dama. Ismail, ban sani ba dai, bari mu ban maka zancen ni wallahi da abin ma dai.
Ai dole ne.
Gashi nan, gashi nan ne dai.
Dole ki ai da abin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata da Allah madaukakin sarki wanda ya bamu ikon shigowa wannan shiri mai albarka. Hakikanin gaskiya, Asma'u, na ji abubuwan da aka tattauna a cikin satin nan sosai, shi ya sa ma ni ma na shigo wannan fili mai albarka in ba da gudunmawa ta koyaya ne. Na farko ne abin da zan gaya yan uwana maza. Allah Ubangiji madaukakin sarki da ya halicce mu ya mana wata baiwa ce wadda Allah Ubangiji madaukakin sarki shi kaɗai ya san irin baiwar da ya yi wa ɗa namiji. In za ku duba ku gani ga baki ɗaya halittar da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya fifita a duniya ga baki ɗaya ita ce ta maza a lokaci ɗaya, kuma ya halicce ta shine Annabi Adam. To in za ku duba ku gani shi kansa Annabi Adamun da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya halicce shi, sai da ya so shi ma a halittar masa wadda za ta taya shi rayuwa na Hawwa a tattare da shi. Ku duba irin shakuwar da suka yi da soyayyar da suka yi, suna tare ko da yaushe. To wajibi ne dan uwana ka duba ka ji tsoron Allah a duk lokacin da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azarta ka da mace. An ce mu waddatan wa rahama ne a tattare da mu, to mu ƙoƙari mu yi adalci a bisa abin da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya bamu. In za ku duba ku gani waɗannan abubuwa da suke faruwa na tafiye-tafiye wasu da suke yi a cikin al'ummar Kano ko kuma in ce duniya gabaki ɗaya, wasu ba mu saba da su ba, wasu kuma a ramukai a cikin garuruwan da suke ɓangaren mu suka jin muka ari irin wa'annan ɗabi'u nasu na tafiye-tafiye. Amma me ni dai na sani a da babu wasu mazajen Kano da za su irin tafiya ci rana haka su je su manta da iyalinsu, ba su ba da wani wanda zai kula da su ba, wanda suka san ya cancanta, ko su ɗauke shi su kai shi gidansu, ko su ɗauke shi su kai shi gidan ko ya ɗauke ta ya kai ta gidan kakarsa, domin me ya samu security sosai a rayuwa. Yanzu in za ku duba ku gani babu adalci a tattare da namiji wanda zai tafi shekara ɗaya zuwa wata 8 wata 7 baya tare da matarsa. In ba tafiyan nan cewa aka yi ko domin Allah za ka yi ta kaje ka yi jihadi. Sayyidina Umar yana faɗa yake tambayar Essa yake gaya mata ya ce wani lokaci ne namiji yake ƙauracewa mace bai same ta a tattare ba ta kusa da shi, wani irin yanayi take faɗa.
Ta gaya masa iya adadin watannin da suke faruwa a tattare da ya mace wadda take jure zama babu namiji. Yanzu za ku duba ku gani me ya ribar ka da ka tafi ka bin matan nan, ita dutse ce ko kai dutse ne? Wannan ba adalci ba ne. Wajibi ne ka duba ka gani wannan haki da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya baka, ya za a yi ka kare shi, ka kare mutuncinta, ka kare kimarta. In za ku duba ku gani illoli da yawa da suke faruwa a zamantakewar gidajen aurenmu ga baki ɗaya, irin wa'annan tafiye-tafiyen sun kawo mana illa da yawa wa'anda ba za mu taɓa cike ƙofarsu ba. Yanzu za ku duba ku gani ‘yan uwana, in za ku duba ku gani duk matar da mijinta kullum tafiye-tafiye yake yi, wanda ta san yana ƙoƙari iya ƙoƙari a kan kanta, ta kare mutuncinta, ta kare addininta, ta kula da zamantakewarta ta gida, wallahi ba ƙaramin ƙoƙari take ba, tana ƙauracewa mijinta, ba ta jin daɗin wannan nisa da yake tattare da ita. Kuma ita mace kamar sufa gilu take tsakanin na namiji, saboda me? A jikin haƙarƙarin safa aka halicce ta, dole duk wata ɗabi'ar ta a rayuwa za ta kasance ne a wajen ɗa namiji. To wajibi ne kai a matsayinka na musulmi da Allah Ubangiji ya halicce ka, kai ƙoƙari ka ga wasu hanyoyi zaka bi ka faranta mata rai wa'anda zaka ebe mata kewa wa'anda na rashin ka a tattare da kai. Wani hanyoyi zaka bi wa'anda zaka turo mata saƙon da zai ebe mata kewa a rayuwarta? Wani hanyoyi zaka bi wa'anda zaka samar mata abubuwan da za su jin daɗi su ebe mata kewa? Wai zaka ce wai ai tana da 'ya'ya, tana da ƙanne, tana da 'yan uwa, duk za su ebe mata kewar da bana nan. Duk dawowa za su tattare da ita, bare yiwuwa. To wajibi ne wannan dan uwana, ni ina kira gare mu gabaki ɗaya maza, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi wa matanmu wallahi lada ne a bisa tattare da mu, wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicce su domin me? Su faranta mana rai, mu faranta musu rai. To in zaka duba ka gani me ya ribar ka a ce wai duk yawan bankunan da suke Kano ko bankunan da suke Najeriya ga baki ɗaya, ko yawan transfer, iya lambar wayar ka ma zaka iya transfer da wayar ka, ka je ka ciri kuɗi inda take so. To wannan amma me wata dama zaka bata wai ka ce wai zaka ringa yi mata aike, ka turo wai da abokinka ko amininka wai shi zai ma gadin matarka? Wannan lalacewar ta kai lalacewa. Ɗan uwana, ni abin da nake so gare mu gabaki ɗaya, wannan wajibi ne a tattare da mu, mu maza da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya dora mana wannan haki a tattare da mu. Wajibi ne ka kare mutuncin matarka, ka kare mutuncin gidanka, ka kare kimar gidanka, ka kare mutuncinta a idon duniya ma gabaki ɗaya. Bare yiwu a ce kullum an riga an san matan nan matar matafiyi ne. Ba na taɓa mantawa da wani abu da ya faru a cikin jihar Kano shekaru da suka shuɗe. Akwai wani bawan Allah da ake magana a Kano, ya kama matarsa ya ɗau gatari ya daddatsa ta. Saboda me? Akan wani abu da ta zo ta yi masa wani abu wanda bai dace ba. Na farko abin da ya duba, shi mutumin nan tafiya yake yi kwari, ya tafi can kwari ana cewa Lagos, ya je ya ɗauko abubuwan da zai so da waye da sauransu. Ita kuma wannan matar tasa kullum tana kewar mijin nan, ba ta tare da shi. Ta kai ta kawo, akwai wanda yake mata wanki da guga, kullum sai ta je wajensa su zauna su yi shira su yi wasa da dariya. So tari zai zo ya ɗau lokaci ya tafi, ya je ya tafi wajensa, ta je ta zauna, shi kuma ya kunna rege ɗinsa yana guga, ita kuma tana zaune suna shira. Hatta kai ta kawo wani makocinsa yake gaya masa, matar kafa kullum ta ƙofar gidana take wucewa ta tafi wajen wane mai wanki da guga. Ta kai ta kawo sai ya ce to ranar da zai tafiya sai ya ɗauko ya tafi gidan makocin nan, ya je ya zauna a cikin falonsa, ya yaya rabin labule. Ƙarfe 10 da wasu ‘yan mintuna matarsa ta fito, ta je wajen mutumin nan, ta je ta zauna tattare da shi suna ta wa'annan abubuwan. To wajibi ne, ba wani abu suka yi wanda bai dace ba, amma ne ba shi da lokacin da zai zauna da ita ya ebe mata kewa akan wa'annan
abu. Ina ga Malam Ismail, bari mu leƙa sashen mu na talla, labashin mun dawo sai mu dora gare ka Malam Hamisu. To barkamu da dawowa a cikin shirin Wannan Rayuwa kai tsaye a daidai wannan lokaci, inda kafin mu je karɓar sako Muke magana tare da Malam Ismail ya ɗauko wani labari ɗan takaitacce wanda zai yi misali da shi, sai dai kuma ina ga sai dai wani satin ka mana, amma sau ya zaki mana haka, to ci gaba.
To shine Asma'u, abin da nake gaya miki, ya shiga wajen wannan, ta shiga wajen wannan bawan Allah, suka je suka zauna, ba wani abu suka yi ba, kawai ya kawo mata ɗan tsire haka da wani abu haka, suka zauna suka ringa shira.
Kwazara, kwazara.
Ana hira.
Har ta gama abin da za ta yi, ta taho gida. Da ta taho gida, ta zo ta tarar ya buɗe gidan fa, ya koma ya shiga kan, ya je ya zauna a kan gado, ya kunna ƙwan waje ga baki ɗaya. Ta zo ta tarar da ƙwai a kunne. Ta shiga gida ta tarar da shi a kwance, ta kawo masa abinci ya ci.
A ba tafiya ce zai ba?
Eh.
Wai goman yaushe aka yi? Goman dare ko
Goman dare har zuwa ƙarfe 1 ce tafiyar bata yiwu ba. Wajen ƙarfe 12 zuwa 1 ya dawo gidan, ya zo ya kunna ƙwan fitila.
Ita har ƙarfe 1 ta yi a gurin wancan mai guga?
Tana zaune suna shira.
Ita kowanne hirar ce take biya.
Shirar ce kawai take ebe mata kewa. Kin gane? Ya zo daga ƙarshe me ya zo ya shiga gidan. Da ya shiga gidan ya kunna ƙwan. Da ya kunna ƙwan ƙofar gida, ya samu kulli, ya je kwanta akan gado. Ta zo ta yi masa sannu da zuwa, ta yi masa komai. Ya ce ina ta je? Ta yi shiru, ta yi ɗuf. Ya ce mata, wancan abin da kika yi kin kyauta? Ta ce ta yi shiru. Kawai sai ta ɗauko hotunan wannan mai gugar tata ta watso masa. Sai ta ce masa, ai kai ne kullum tafiye-tafiye, baka bani lokacin da zamu zauna mai shira da waye da sauransu. Ni kuma na ga yana da shira, ina zuwa wajensa yana ebe min kewa, amma ba abin da muke ba. Shi kuma abin da ya ba shi haushi, kawai ya sabo gatari, kawai ya ringa sassararta da shi.
Daga wannan zancen.
Har sai da ya kai ya halaka ta.
Inna lillahi.
Subhanallah.
Kaji irin kishin da ake yi na mata ba?
Iban zuciyarsa.
Bai yi kishin ta ya tafiya ba ta ba, amma ya yi kishin zuwa wurin mai guga.
Ibar
Wanda shi ne sila.
zuciyarsa da ta sa wannan abin a zuciyarsa ta taso masa, saboda me? Shi Allah Ubangiji da yayi namiji yana da bala'in kishi, amma me?
Da gaske ne maza sun fi kishi ke.
Mata su kuma suna bala'in haƙuri da mu maza a zamantakewar rayuwa.
Shi ne nake tambaya ka, da gaske ne namiji mazan san fi kishi?
Namiji yana da kishi sosai, amma me? Ya yi shi inda ya dace.
Tambayar da na maka baka amsa min ba. Da gaske ne da ake cewa kun fi mu kishi ko kuma-
Gaskiya namiji yana da kishi sosai, saboda me?
Akwai yanzu baka ban amsa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya fi kowa kishi.
Yau.
To kin ga shine tsanin mu, kuma izzarsa ita ce buwayar mu gabaki ɗaya, take yawo a jikunkunan mu gabaki ɗaya. To wajibi ne mu mata da Allah Ubangiji ya ba su daraja a tattare da mu, ya kamata a ce su kiyaye abubuwan da suke faruwa a tsakanin mu. Sannan kuma so tari mazan mu muke janyowa matan suna shiga cikin wannan hatsara hatsarin. Kai ne kake da matarka a tare da kai, Asma'u, amma me? Baraka bata lokaci ba, baraka bata lokacin shira ba, baraka bata lokacin bakewa ba. Labari ma na kage wanda zai faranta mata rai, wajibi ne ka kirkiro shi domin ka faranta mata rai.
Wani ma kun zauna hira hankalar ka zai.
Saboda me? Wani ma in ta zo ta gaya ma kaza kaza kaza, sai ki ce ke kin fiye ɗaukan magana, ke kin fiye kaza. To wajibi ne ka bata lokaci. Shi isa a koda yaushe a wannan fili namu mai albarka muke cewa maza kala uku ne: akwai kafi kowa, akwai daidai da kowa, akwai gaza da kowa. To in aka ce mutum ya fi kowa ne ya shiga cikin wannan kadami na rayuwa, irin wannan kishin ya faɗo, yana tafiye-tafiye, ya shigo da wa'annan abubuwan da basu dace ba a cikin rayuwarsa ta zamantakewar aurensa, dole zaka ga an samu akasi a rayuwa. An samu shi yana tunanin ya fi kowa, ba wanda ya isa ya tilasta shi ya yi wa matarsa wani abun wanda bai dace ba. Shi ya aure ta, shi ya kai ta inda ya ga dama. Haka wajibi ne duk inda ya ga dama zai je a duniya domin me? Ya amfanar da ita. Abubuwan da yake tunani zai amfanar da ita ne a societin su da ƴan uwansu. Wai ba a ce ka bawa matarka abinci, ka ba ta kula, ka ba ta gida mai kyau, ka ba ta mota, ka ba ta jirgi, ko me, ka ce shine jin daɗin aure a tattare da ita ba. Tana buƙatar lokacinka a matsayinka na musulmi da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azurta ka da ita, ɗan uwana.
To Allah ya sa mu dace, Ismail, da wannan ƙoƙari da wannan kuma shawarwari da hangen nesa har da ɗan takaitaccen labari da zai iya zama izina ga rayuwar kowa da kowa. Hamisu, ina ga lokaci yayi da ya kamata mu waiwayi wakiliyar mu Maryam domin mu ji al'umma su ma menene ra'ayinsu akan wannan batu da muke ta tattaunawa a cikin wannan shiri na wannan rayuwa.
Gaskiya ne. To bari mu je ga ita.
Na'am, ita Maryam ɗin ba.
Domin su
Game da maudu'in da ake tattaunawa na wasu mazan da suke danka amanar matarsu ga makocinsu. Hakan ta sa muka jiyo ra'ayoyin wasu mata. Shin suna ganin hakan a al'adar Hausa hakan yayi daidai? Ga abin da suke cewa.
Gaskiya wannan al'amari mu a al'adar mu ta Hausa Fulani dama can tana da matsala. Duniyar dama bare ta yanzu. Da an yi wannan, amma daga baya a daɗin ma ana samun matsala bare yanzu. Ni dai a nawa ra'ayin a yanzu ka san da wanda za ka yi harka amana da shi. Ba kowa ne za ka bashi amana gidanka yanzu ya riƙe ta 100% ba. Ni a matsayina na uwa akwai matsala. Yawa matsalolin da yake iya janyowa, kin ga irin wannan mu an yi ma akan kusa da mu. Wannan mijinta ne ya rasu, in kuna so sai in je in kai ku gidan ku ga beba. To da izo ya rasu, to wannan makauci wundan sama a cikin gidansa yake, sai ike taimakon matar da yar shinkafa dan meye. Ƙarshen magana sai gata da ɗan bebi ta haifa, ta zo kusa da mu ta aje bebin, sai aka yi addu'a akan Allah ya tona asiri, sai ta fito sai ta zo ta ce ɗanta ne. A yanzu maganar da nake muku irin wannan amana tana goyon ɗan ba a yayi shi ba. To kin ga ku wannan ni a ra'ayina wannan abin yanzu babu shi ma ya kawai idan zaka ba da amana matarka ka ba wa ɗan uwanka na jini wanda zai iya, dan shi ma ba kowa ne zai riƙe ma ba, wanda kaga zai iya. Ga mata ta riƙe min, amma a makota abin ya zama haɗari, tunda mu mun ga haɗarin ma yanzu a idan mu ba labari ba ne wannan.
Ba da irin wannan amana a yanzu babu ita, saboda ni na ga wanda yake tafiya Legas yake ba makocinsa amanar 'ya'yansa da matansa. Daga ƙarshe in taƙaita muku, sai da iwa 'yar makocin nasa ciki, da aka zo aka ritsa ta waye yi miki ciki, ta ce baba. Wani baban ta nuna shi. To kun ga irin wannan ai kun ga ba ƙaramin cin amana ba ne. Saboda haka yanzu duk wanda zai ba da amanar gidansa ya danka akan uwar gidansa da 'yan uwansa da 'ya'yansa, saboda yanzu duk wanda ka baiwa amana wallahi sai ya ci.
Ni abin da na gani, kanin miji shi yawa 'yar matar gidan ciki wanda ike kanin miji ne, inda mun ga da idanmu. To kin ga wannan ai ba za ka bar wa wannan amana ka tafi ko unguwa ko aiki ka bar yarka a gida ba. Sai aka ce kar ai magana kar a faɗa. To wannan kuma uwa ne yawa kanwa ba ta samu ciki, ana bar su gidan guri yan tana gyara mar gadon kwanciya, cikin su fa ɗaya fa, uba ɗaya ne fa, wallahi ya mata ciki. To ana samun wannan mutane iyayen ƴaƴa, ina kiran su ƴaƴa mata, ku riƙa kiyaye ƴaƴan ku, ba wani ku ce dan uwa ne, ku riƙa ba su raino ko ku riƙa barin su a gida. Ina roƙon ku kamar masu tafiya aiki, kar ku riƙa barin ƴaƴan ku mata. Wallahi tallahi wanda kuka bari amana ku ce dan miji da ko dan mai, wallahi ba amana.
To wani shawarwari zaki bawa mazan yanzu da suke bawa makotansu?
Gaskiya ba ɗabi'a ce mai kyau ba. A musulunce ma yana da kyau ka san sahihancin wanda zaka bawa, ka san sahihancin wanda zaka bawa amanar gidanka, saboda babu daɗi a ce ka ɗauki amana ka ba maƙocinka, maƙocinka kuma baka san yanayinsa ba. Kin gane? To kamata ya a ce idan za ka yi wannan tafiye-tafiye, ko ka idan babanka na raye, shi uwar miji haka tana raye, za ta iya dawowa ciki, za ta iya dawowa ta zauna da su. Idan kuma babu, idan kuma yanka ce irin ba ta da aure da sauransu, sa iya zuwa. Amma ka ɗauki wani wanda wai dan makota ne ka ce za ka ba da amana gidanka, bai yi ba. Saboda a gaskiya ana samun hatsari kala-kala. Ina fata waɗanda suke irin wannan za su daina.
Idan kuma muka leka shafinmu na Facebook, za mu fara da ra'ayin baban gida Buba Fajewa Takai, inda yake cewa tabbas wakiltar wani da wasu mazaje suke yi in za su tafiya sam ba daidai ba ne. Muna tare da ku a koda yaushe kuma muna karuwa, in ji saƙon Mahmud Abubakar. A ra'ayin Abdullahi B. Ibrahim kuwa cewa yake wallahi irin waɗannan abubuwan suna faruwa sosai, sai dai mu ce Allah ya gyara zukatanmu. Shi kuwa Abdul Abdulrahman cewa yake yi wannan aikin rashin sanin mutuncin iyalai ne da kuma cin fuska. Fatan alkhairi a gare ku, a gaskiya kuna ilmantar da mu. Sakon Fatima Muhammad Dangora kenan. Muna sauraron ku a kowane lokaci, kuma wannan shiri muna karuwa da shi. Allah ya saka muku da alkhairi, in ji saƙon Nura Ismail. Maryam Muhammad Usman ɗauke da rahoto ta cikin shirin wannan rayuwar.
To, an gaishe ki Maryam, sannan ki da ƙoƙari, kuma kamar yadda ta ji ra'ayoyin mutane mabambanta a cikin gari dan ganin wannan kaji fa kowa abin da yake magana kenan, shi ba zai iya ba kuma yanzu bai kamata a yi ba. Amma ka san wannan abin Kamar yadda kafin mu da kake ta in za a shekara ana wannan tattaunawa ba za ta ƙare ba, sai dai a yi abin da aka yi alabashi nan gaba ba fata muke ba, idan wani abin ya ƙara tasowa sai ya ƙara zuwa ƙara tattaunawa, tunda dai tunatarwa ce ita.
Wallahi. Sosai.
Shi yasa ka ga malaman mu ma kullun za a yi ta tunatar da kai akan abu ɗaya. Nema ake koda mutane kalilan ne in dai za su ji su amfana, to an yi maganin abin. Yanzu masu sauraro kuma za mu tafi kai tsaye domin su kira mu a waya mu ji su ma nasu gudunmawar. Layin mata 08066200885, maza su kira mu akan 08090420885, ko a turo sako akan 07052530029 shine layi kai tsaye. Bari mu ji daga na. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke tare?
Sunana Murtala Adam Na'ibawa.
To Malam Murtala Adam daga Na'ibawa.
Alhamdulillah, na ji irin wannan maudu'i da ake tattaunawa. Allah dai ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Amma a gaskiyance wannan al'amarin da kuke tattaunawa a yanzu a tattauna shi ne a gaya wa mutane, amma kwata-kwata ma da za a iya ɗauke shi daga cikin al'umma a ce babu wannan bayar da amana ga wani makwabci da rabi.
Ya fi gaskiya. To ai mu wani maka muke so dai kar Allah ya amma malam za su zo gobe malaman mu.
Saboda wato Ubangiji Allah ya kawo su, ai suna ƙoƙari gaskiya malaman nan, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Muna godiya da wannan shiri.
To muna godiya sosai mu ma da wannan ƙoƙari da aka.
Masha Allah.
Na'am.
Huta lafiya.
To alhamdulillah, shi abin da dan uwa yake faɗi kenan. Kamata ya ɗauki zancen wani ba da wani amana ga makoci, to me wani amfanin sa?
Haka ba.
Wani amana ka kula da haƙƙin makotaka kawai, ka jira wannan ya ishe ka.
Kawai kai ma ka jira naka.
Yawwa, ka jira naka iyalin, kai baka sauke naka ba amma makala maka wata mata haka kawai.
Gaskiya ne, bari mu
Makale mata sun gambo.
Bari mu daga wannan wayar.
Allah Ismail, abin ne akwai tashi hankali dan masani.
Na'am.
Na'am.
A rage saitin rediyo, rage saitin rediyo.
Ya kashe rediyon nan.
Kashe ta ma gaba ɗaya inda hali.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Wanda Asama'u, barka da wannan lokacin.
Barka da shigowa.
A gaskiya muna kasancewa da wannan shirye-shirye. Kuma abubuwan da ke ɗauko yau na maudu'in nan a hakikanin gaskiya yana faruwa. A rayuwa ta ni kin ga mijina direba ne, matafiyi ne a duniya mai daɗi ba tun ta yanzu ba.
Gaskiya ne, a watan duniya da kuka tsinci fure.
Amma alhamdulillahi duk wannan leke-leken da wani abar wani amana a hannun wani ya barka a hannun Allah da ma'aikinsa, ya san zaka tsare kanka. Kuma ka zauna ka rayu cikin amincin Allah da yardarsa.
Haka ne.
Har Allah ya ikonsa. To a jan hankali da zan yi ga 'yan uwana mata na wannan lokaci, don Allah don annabi mu daɗa tsarkake zukatanmu, mu zauna lafiya da mazajenmu da zuciya ɗaya. Shi ita fa mace duk abin da za a yi mata a rayuwa fa, kada a ce wai laifin namiji ne, wallahi da yardarta. In dai ba fyaɗe aka yi mata ba, wallahi da yardarta da amincewarta.
Tabbas.
Haka ne.
Saboda haka an ta Asama'u zan ɗan ja layi a nan, a tashi lafiya.
To muna godiya sosai. Ka ji fa. Tunda ai kamar yadda na gaya muku ma a Hamisu, akwai masu tafiye-tafiyen a da, iyaye na da.
Kuma alhamdulillah an yi shi cikin kwanciyar hankali.
Kuma cikin lafiya baka lafiya. Ba a samu wannan matsalar ba.
kuma ba a samu matsalar ba.
Sai mu a wannan lokacin.
To ai ai yanzu Asma'u, abin da yake faruwa kin gane, mu mazan da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azurta mu da matan, mu ƙoƙari mu sa musu ɗabi'ar kula da gidan da kuma muhimmancin me zamantakewar auren.
Karni na 21 kullum ina faɗi wannan karnin. Saurin Na. Haka ne.
Shine kawai.
Hello, salamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sama wanda muku barka da aiki a rana.
Wallahi alhamdulillah.
Na magana da Ulu Kasawani, mai ta kai da gida ne ba lai.
Na'am.
Ta kuma gaskiya abin da kuke faɗa yana kawatar da mutane kuma yana gargaɗi akan abubuwan da ake yi a rayuwa.
Haka.
Dan gaskiya ko ni kin gani nan da ba aure ne ba, na kusa aure ina kan zaki.
Na'am.
Ba ta ba zan iya barin matata a wajen koda ni ko ɗan uwana ne, ba zan iya da shi ba shajen matata ba, ballantana a ce wani ko makoci ko wani aboki haka.
Haka.
Gaskiya ba zan iya ba, kuma gaskiya duk wanda yake wannan abin ina ɗaukar sa a matsayin wanda bai da kishi, bai ma san me yake mutuncin matarsa ba.
Gaskiya ne.
Wani ne muku fatan alkhairi, a tashi lafiya.
To muna godiya sosai, ban sani ba ko akwai sako daga nan ɓangaren kaɗan masani.
Akwai sako gaskiya, akwai wani sako wanda ya gama wadda ta wato muka karɓi wayar ta ɗazu ɗazu kafin wannan.
Na'am.
Ya yi alaƙa da kuma shine sako kusan na farko ma.
Na'am.
Yace assalamu maman Safana, ina muku fatan alkhairi, wallahi haka ni ma ta faru da ni, mijina ba a ƙasar nan yake ba. Komai nake so sai ya faɗawa abokinsa, wallahi sai abin da ya ce shi mijina yake yi. Kuma da babana da maman shi uwa ɗaya uba ɗaya suke wallahi. Na koma gida haihuwa sai yake kai mata gidan. Kin gane? Kullum da kalan macen da yake kaiwa, kuma ya ce musu shine mijina. Shine take cewa wai cakwalkwale menene cakwalkiyar tana gaba ma. Ba ta faɗi sunanta ba daman, kuma ba za mu faɗi suna ba.
Subhanallah, ka sa akwai ta mai sauraron mu ta annabi.
Haka.
Ita ma Malama Ummi Lawan.
Ummi Lawan ba? Ita ma
akwai sako da ta turo mana.
Akwai sako da ta turo.
Na sani ba.
Wanda take cewa wato wanda take cewa wannan wasu matan suna ba da amanar mazajensu a mazajen nasu hanya ɗaya, duk namijin da ke daɗewa a tafiyarsa ya ringa dawowa a kusa ko ya kai matar gidansu. Allah ya sa mu dace, amin.
Haka dai ya fi gaskiya, ko ya tafi da ita ya kakaba ta ya saka ta a jaka su tafi.
Gaskiya ne Ummi ta annabi.
Na'am, to ina ga mu je ga layin
Bari mu je ga layin.
Haka.
Mita 88.5 zangon FM, wannan rayuwa kuke ci gaba da kasancewa kai tsaye. Bari mu ji wane ne akan layi.
Na'am.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ni dai kun ga
Ayya.
To layin nata ya katse. Sai da daman ton ɗinsu ne.
Eh, ton ɗinsu ne.
Bari mu samu wani layin in ya so sai ka ɗaga. In wani ya shigo ko?
Haka ne.
Haka.
Amma dai yanzu na san zai shigo ɗin.
Na'am. Haka ne.
Kadai a sha'afa ana tare da gidan rediyon Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon FM cikin shirin wannan rayuwa kai tsaye tare da Asma'u Sadiq.
Da kuma ɗan masani. Mala Hamisu.
A wane mutum.
Haka ne.
Ga layi da ya shigo.
Na'am.
Na'am. Da muke magana. Wa alaikum salam. Da muke magana kai tsaye.
Sannan muku fatan alkhairi.
Wai barkan ki dai, lafiya lau.
To Allah ina ji amma da ku Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin amin.
Ina tare da maman Hannu, maman Hannu.
Na'am, ne gudunmuwa ki.
To gudunmuwa ta nan a gaskiya tafiye-tafiye kan maza sosai ana yin ta. Sai dai mu mata mu ɗau haƙuri a ci gaba da yi wa mazaje addu'a.
Na'am.
Allah ya rufa asiri, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin ya Allah.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
To alhamdulillah, sunana Abba Mai Salati, shekaran wasu kudu majalisa.
To mai salati, Allah ya ƙara kusanci, muna jin ka.
Amin altumu. Alhamdulillah, ni abin da na gani ne irin masu wannan halayyar. Wai matansu ba su da dangi ne, sannan shi ma ba shi da dangin da zai iya kai matarsa wani gurin ne. Irin haka ana samun matsala.
Mugun hali ne.
Idan aka samu matsala da wa za ka yi kuka kenan, da kanka za ka yi kuka ko da matar? Asalin dai laifin naka ne. To amma me yasa za a dinga aiwatar da haka? Ga danginka nan, ga kuma danginka, duk inda ka kai ta ba za a iya samun mafita a riƙe ma ita duk inda za ka je, in dai neman halaka ne ko kuma wani abu dai na ibada, abin da ya halatta ba wani abu ne ba, amma an ta a sama'u sai a dinga aiwatar da wani abu da za a sai da kani. Idan fa mutum ya haka aka samu matsala, ya tabbata ko ya zama wannan bawan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama addayyus mara kishi, ko kuma kauta ce ka sani wai, amma sai mutane su manta da wannan. To wa za ka ce ba za ka yarda da shi ba a cikin jinin ka, har ka ɗauka ka ba wani wanda za a ce wai ajiyar mata?
Mutum ɗan adam ɗan adam Alaƙa da kai kace za ka
Ta ba ƙosai ba, ba biredi ba.
Biredin ma lalacewa.
Wacce ba ta da alaƙa ta jini da shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Abba ne salati ko tashi lafiya.
To muna godiya, lokacin ma ya cin mana. Kuma ita ba waya ba, ko waya ka kafa kafa kake da ita. Ni dai yanzu na san ba wanda zai bada waya sauni guda ya ce wai ga ta ajiya. Ni ko in dai akwai wanda zai bada ajiyar waya sauni guda ya kawo min ita tun ƙarfe 8 ɗin safe.
Ya ban miki
Ya ban min ita da ki da komai da kuɗin sa da komai a ciki. Ka gane me nufi? Irin tana yana online yana komai, ya kawo min wayarsa daga ƙarfe 7 na safe na da ko 6 asuba zuwa wata 6 na dare, wata 6 safiya. Dan Allah barka Eh, to a gurguje ne.
Azuma ga wasu saƙonni masu muhimmanci guda biyu. Salamu anta Asma'u, fatan alkhairi a gare ku. Wallahi kawai wallahi akwai wani mutum a unguwar mu ya tashi ya ba wa yaransa a amanar matarsa. Ƙarshe ƙarshe ya ci amanarsa har yayi sanadiyar rabuwar auren.
Almajiran
Sako daga Harisu Idris Rano. Sai wannan saƙon ya ce fatan alkhairi Asma'u, Allah Ubangiji ya sa a tashi lafiya.
Amin, amin.
Kai, saƙon ya ɓace min wanda wata ta turo, wallahi Hajiya wata Kiru. Ita ma ta ba da wani.
Sai in ka gan shi sai a rubuta gobe a karanta mata.
Eh, wallahi.
Insha Allah, Allah ya kai mu da rai da lafiya.
ɓace min yayi.
Akwai Saudat mamaman Annar da Hidaya da ke Kuntau. Na ga tana ta ƙoƙarin kira na a wannan layin, ban sani ba ko a waccan ɗaya wayar ta turo da sako kuma ba ta kusa da ni. Amma dai kuma dai ya ne, muna godiya sosai, ita ma tana bibiyar wannan shiri mai albarka. Masu sauraro, duka duka anan zamu karkare, sai dai a tara a shiri na gobe kenan Allah da zamu kira manyan malamanmu domin fahimtar da mu akan abin da ya shafi wannan batu da muke tattaunawa.
Kin ga Ga saƙon ta ce ai wannan Ai wannan tsarin na Yahudanci ne da koyi da su, Allah ya kare mu, Hajiya Kiru.
A mahangar addini. To alhamdulillah, hankalinka ya kwanta dan masani. Masu sauraro, abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuban harshe ne, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin ya Allah.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin iska, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, ya ba mu kuma jagorori masu inganci. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. A madadin jagoran shirin Ahmad Garzali Yakubu, sai abokin aiki da muka kasance
Hamisu Musa Sidi.
A hannu guda kuma da abokin tiritiri shi ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Ismail. To Asma'un Kano da Jigawa dai na shirye shirin kamar yadda aka ji, kuma Hamisu Musa Sidin ya sada ni da ku da muke tare da shi a wannan rana muke aikin kama kama. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM muryar zamani. Mu huta lafiya.
Dala rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai da tashar don karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ta tashar don karuwa. Kowanne irin batu gare ka, a shirin ka kira mu za.
Muka kama shirin muryar zamani wannan